To, haka yake. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shiri ne da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda muke gayyatar masana ƙwararru daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki da tsaro, sarakuna, mata da matasa domin tattaunawa akan batutuwan da za su ilmantar, su faɗakar, har ma su nishaɗantar da ku a wasu lokuta. To, a yau kamar kullum a cikin shirin za ku kasance tare da ni, Umar Muhammad Gombe, daga farkon shirin har zuwa ƙarshe. Kuma a yau mun karɓi bakuncin matashin ɗan siyasa, Honorable Comrade Jamilu Bawa, wanda ya saba shigowa cikin shirye-shiryenmu na wannan gida domin tofa albarkacin baki da kuma fashin baki da wayar da kai akan abubuwan da suka shafi harkokin siyasa, musamman na matasa, jiharsa ta Taraba da kuma ta Najeriya baki ɗaya. Wato kuma a yau za mu yi duba ne akan maudu'in salo da kuma irin dambarwar yaƙin neman zaɓe a daidai wannan lokaci da ake da makonni 2 wato a jefa ƙuri'ar shugaban ƙasa a faɗin Najeriya baki ɗaya. To, Honorable Comrade, barka da shigowa cikin wannan shiri. To, madalla. To, a baya mun tattauna dama akan wannan maudu'i, yau zai zama ɗori ne akan inda muka tsaya a wancan karo, amma an ce baya bata kaɗan, an samu wasu matsaloli da suka sake tasowa kuma suka mamaye farfajiyar siyasar Najeriya, musamman wannan canjin kuɗi yadda ya sauya akalar Najeriya ma baki ɗaya da kuma ƙarancin man fetur da ake. Amma mu fara da maganar shi wannan matsala ta sauyin kuɗi kafin mu tsunduma sosai ka'in da na'in cikin wato harkokin siyasa. Yaya kake kallon wannan hukunci da babban kotun koli ya yi na wucin gadi, da kuma irin matakin da gwamnoni suka ɗauka, da kuma martanin da shi shugaban ko wato babban lauyan gwamnati kuma ministan shari'a ya sake kai ƙara a gaban kotun, kuma yana buƙata a kori ƙarar gwamnonin? Shin me haka yake nufi? Wannan yana nufin an samu baraka kenan a jam'iyyar APC ko ya?
To, gaskiya wannan abin da ke faruwa a yanzu game ga ita wannan canjin kuɗi da ya zo da kuma sauransu gabaki ɗaya wannan lokacin, maganganun da gwamnoni suka faɗa, su gwamnoni dama ai wakiltar al'umma suke yi, wanda sun fi kowa kusa da talakawa. So duk abin da kaga suka fito suna faɗan, ba wasu suna faɗan wani abin ba ne saɓani ko kuma bayan abin da talakawa suke so. So a wannan lokacin talakawa na cikin halin ha'ula'i, ganin wannan yanayin ya kawo matsala sosai da sosai. Kuma in kaga dokan wanda dokan ta zo a mulki ne na APC, wanda gwamnoni da suka shigar da karan gwamnoni ne na APC. Sannan kuma shi wanda ya zo, Abubakar Malami, da yake magana akan da cewa kotu ta yi watsi da batutuwan wannan gwamnoni, kaga shi ma dan jam'iyyar APC ne.
Yawwa, to ai shi
Wanda kaga bai kamata a ce ya fito ya ce da cewa kotu ta yi watsi da wa'innan korafin da gwamnoni suka kawo a kai ba, saboda shi minista ne kuma Attorney General, ko ba gaske ba ne?
da
Ofis ɗinsa Abuja yake, a Abuja yake zama. Abuja nan ba talakawa. Talakawan da suke Abuja ba su da yawa, ba su da yawa, ka gane?
In aka kwatanta
in aka kwatanta da jiha. So su kuma wayannan gwamnonin a jiha suke. Su sukan, in fact, most of their ziyaras Sukan je local government by local government ne, inda kaga talaka suka fi yawa. So kukan ya yi yawa.
Wato shi malami ba lalle ya san halin da
A malamai, shi malami ba lalle ba ne san halin da talakawa ke ciki, saboda wa'innan mutane sun fisa kusanci da talakawa. Kuma kukan da suke yi ba suna yi ba ne dan kansu, suna yi ne dan talakawa, abin da zai amfani talakawa. Duk da dai canjin abu ne wanda ya zo a yanayin da ba za a ce bai da kyau ba, ka gane? Amma ka san problem da aka samu shine da an fito a gawa talakawa ga tsarinmu, ga abin da muke son a yi, sai a enlighten talakawan har zuwa ƙauyuka.
A wayar musu da kai.
A wayar musu da kai. To matsalan abin da ya saka kwan yayi yawa, yawanci da suke ƙauyuka babu, ba su samu wannan bayanai akan canjin kuɗin da sauransu da sauri ba. Sanda abin ya zo cap ya ci musu.
Ga kuma lokutan zaɓe.
Ga kuma lokutan zaɓe ya zo. To kaga, amma ka san matsalar mutane shine wa'inda ba su fahimci abin ba za su ce da cewa wa'innan gwamnonin sun fito suna karaya, suna irin gwada rashin jin daɗin su akan hakan, za su ga kamar sabida zaɓe ne.
Oh, amma kai baka ganin suna da alaka?
Ito idan
Dan wasu na ji suna cewa ba dan Allah ko dan talakawan da gaske gwamnoni suka yi ba, illa dai watakila sun fake a bayan wannan ne.
Ai to bari ka ji. Ka fahimci abin ai. Wa'innan gwamnonin suna da hanyar da idan duk nawa suke son su shigar, za su shigar. Duk abin da suke bukatan samu za su samu, za a ba su. Kuɗin nan jiha ake kaiwa. Ita gwamnatin tarayya tana tura ne zuwa ita, sorry, CBN takan tura kuɗaɗen ne Zuwa jihohi.
zuwa jihohi.
A wa'innan jihohin kuma kar ka manta duk wa'innan bankuna da suke jihohin suna da contacts da gwamnonin nan.
A ai suke da mafi yawan tun da kuɗin jiha yawanci suna cikin bankuna.
To yanzu idan gwamna da shi yana da hanya, yana da access da zai iya samo duk kuɗin da za ka yi state ɗin, zai iya samun kusan 70 to 80% na wannan kuɗin in yana da bukatansa.
Har ma na ji Malam Nasir Rufa'i na cewa akwai wani gwamnan da aka canza masa har miliyan 500 na sababbin kuɗaɗen nan.
Eh, haka ya faɗa. To kaga shi ya faɗa, ba ma yana da hujja na me yasa ya faɗa, ko ba gaske ba ne?
Haka ne.
Ka gani ban gani ba, ban za kuma isasshen ban da hujjan da zan kafa.
Watakila ma ko shi ne, waye sani.
To ka san Mallam El-Rufai yanzu ko wani ganin sa a matsayin kawai wanda ya fito ne yana batutuwansa game ga son kansa. Amma wasu yankin in ka duba abubuwa da yake yi, ni a nawa tunanin dole ne talakawa su sami wanda zai tsaya musu ya musu magana a yadda za a ji. Akwai lokacin da aka yi maganan wai saboda rashin tsaro da sauransu, aka ce da cewa ai shi da shugaban kasa su ne wai targeting wanda za a kama su. Labarin fa bai rintsi shugaban kasa ba, sanda shi Malam Nasir El Rufai ya tashi zai samu shugaban kasa ya sanar masa, ya ce, "To ya Excellency, ga abin da ke faruwa ba kasa, an ce yanzu ni da kai mu ne targeting." Bayan wannan shine lokacin da ake maganan wa'innan mutane da suke garkuwa da mutane, akan ba su kuɗin fansa. Malam ya ce da cewa ana encouraging nasu ne, a daina ba su kuɗin fansa. Ko ba gaske ba ne? Idan ba a ba su kuɗin fansa, kaga za su gaji su haƙura.
za su gaji su
To canja wannan kuɗin duk yana ka cikin abubuwan da ake gada cewa zai kawo sauƙi, ka gane ko, wannan al'amura. To malam ya riga ya magana, ya kuma ba da view ɗinsa a kai akan wannan abin, bai yadda ba, bai na amanna da kuɗin da ake ɗaukawa a ba da shi wa masu garkuwa da mutane a matsayin kuɗin fansa ba. To kaga ni a nawa da nazari da na yi da kallon maganansa da na yi, kawai gani nake yi yana faɗan magana ba saboda komai ba, saboda halin da talakawa ke ciki a ƙasa.
To amma kana ga wannan halin da talakawan suka shiga ba zai rage san jam'iyyar ku ta APC a zukatan talakawa ba, musamman ya shafi shi dan takarar ku?
A wannan dole ne. Duk wanda ya ce maka da cewa wannan abin bai shafi dan takarar mu ba, ya karya. So dole mu fito mu gawa junan mu gaskiya, dole kuma mu wayar wa mutane da kai wannan halin da ake ciki. Dan takarar mu ba shi yasa wannan ba, shi yasa Najeriya halin da take ciki ba. Kuma ita jam'iyyar APC, wannan dokan, wannan ita jam'iyyar APC, APC jam'iyya ce wanda ita mulki kowa zai zo da yanayin nasa mulkin, ka gane ai?
Ba lallai ya bi ma muradin jam'iyya sau da kafa ba.
To bari baka wani misali mana. Yanzu a jihohi da muke da su a arewacin Najeriya kaɗai yanzu, ko ba gaske bane, muna da jihohi da dama wanda za ka samu APC Suke mulkitan wannan jihar. Kaga ga jihar Niger, ga jihar Borno, amma ka tai jihar Borno zaka ga abin da Zulum yake yi ya sha bamban da abin da gwamnatin Niger take yi. Kaga duka APC ne, ko ba gaskiya bane?
Ina aka fi samun ci gaba kenan?
To kaga ano an fi samun ci gaba a jihar Borno, wannan aya bayyane ke. Ko Kaduna in ka je, in zaka je Kaduna kaga canji, amma ka je Niger, yanda ka santa da Haka take har yanzu, babu wani canji a tattare da ita.
haka take.
Kaga duka jam'iyyar APC take mulki a wannan jihohin.
To amma kowa da irin kamun
Kowa da irin kamun ludensa, kuma kowa da salonsa. To shi sa wannan dan takarar namu muna kyautata zaton idan ya zo, talakawan Najeriya za su ji daɗin mulkinsa. Sannan Najeriya duk abin da muka rasa a baya, ka gane ƙoƙarin da shi kansa Muhammadu Buhari ya yi a wasu abubuwan, zai ɗaura nasa, zai ci gaba da wannan, ya sake kuma kawo wa'insu da za a iya samun sauƙi al'amura a rayuwa.
Yanzu kana ga daga nan zuwa zaɓe ya isa ku yi ƙoƙarin wayar da kan talaka ya gane cewa ga irin salon mulki da kake magana ɗin, su gane cewa ba Bola Ahmad Tinubu ne ya ƙaƙabawa 'yan Najeriya wannan ba, da haka zaɓuka ba za su shafe shi ba? Akwai lokacin da za a iya wayar da kan mutane?
No, muna da wannan lokacin har idan za a yi. Ka fahimci abin ai, sai dai idan ba mu da niyyar yi. Me yasa na ce maka muna da wannan lokacin in za a yi? Saboda yanzu already muna cikin wani yanayi ne na da komai da za ka yi akan samu sauƙi. Muna da kafofin yada labaru daban-daban, ka fahimci abin ai, wanda har ƙauyuka, idan ƙauyukan da ba su da kafofin yada labaru suna da irin me muke kira, wa'inda suke shela a gari, suke waya mutane kai, suke faɗakarwa mutane da sauransu. Idan kai yau, idan kama state ɗin nan, ka san local government nawa ne ke state din a matsayinka na gwamna?
Haka ne.
Ka san ina da ina ne ake da station na radio da television wanda mutane suke concentrating, akan passing musu sako ta wannan gujin da wannan makafan? Za ka iya tashiwa kai wannan abin a cikin minti nawa za a gama. Wa'inda ka san ba su da shi already, akwai mutane a gari, a wannan community, wannan ƙauyukan da an diga an san su, aikin su kenan ka ba su labari, su ba wa 'yan ƙauye labari. Duk wa'innan za a iya neman su a ba su sako, su ba al'umma sako, a fito kafafun labaru a ba al'umma labaru. Amma barin ga maka, duk wa'inda suke wa'innan abubuwan, ba wai suna wa'inda suka kawo wannan yanayin canjin, abu ne mai kyau, ka gane ai. Me yasa na ce maka abu ne mai kyau? Saboda dama ne wanda Muhammadu Buhari ya kawo wa kowane talakan Najeriya ya samu 'yancinsa game ga mene? Game ga zaɓen shugaba.
Ba tare da an saye
Ba tare da an saye shi ba, saboda an riga an ɓata yanayin, an gurɓata yanayin zaɓe ga baki ɗaya a Najeriya, wanda yau idan ni da kai za mu yi takara, muna neman kujera ɗaya, maybe yanda ka inda ka fito daban, inda na fito daban, ko kuma dukan mun fito yanki ɗaya, yan yankin duka sun san mu, sun assess, sun za su assess ɗina, su assess ɗinka, sun san wane ne kai, sun san wane ne ni. Maybe idan kai kana da kuɗi, ni ban da kuɗi, sai a ce, "Kai, ai Jamilu mutumin kirki ne, yana da ƙoƙari, yana da zaka, amma ka bari ci zaɓen nan ba." In ka tambaye shi me yasa, ya ce maka bai da kuɗi.
Rashin kuɗi, ƙwarai.
Shi ya yarda fa, ya yi amanna da cewa ni ɗin nan mutumin kirki ne.
Haka ne.
Ni ɗin na samu dama zan kawo abubuwa na ci gaba.
Talakawan ma sun yadda mutumin kirkin ne.
Sun yadda. Sun yadda, amma matsalan da cewa bai da kuɗi. To kaga wannan matsalan kuɗin idan ta zo da kai yanayin da su wa'inda suke wa talakawa barazana da kuɗi, mu especially lokacin zaɓe, kaga ba su samu nasara ba.
Ba za su samu nasara. To amma baya ga wannan, me za ka ce ga mutanen da ke cewa akwai dama rashin jituwa tsakanin shi shugaba Buhari da ɗan takarar na APC, wato Bola Ahmad Tinubu, dama ba shi yake ƙauna ba, yanzu ma so yake ya baras watakila don Atiku Abubakar ko Rabiu Kwankwaso ko ma wane ne da ya ci zaɓen? Amma ba me za ka ce akan irin waɗannan maganganu, don na san kana jin su?
No, wannan haka ne. Mutane kan faɗa, ka san ita magana wani lokacin za ka dinga jin magana kala-kala, iri-iri game ga irin wa'innan matsalolin. Amma ya yi Hausawa suka ce waƙa a bakin mai shi ya fi daɗin ji, ko ba gaskiya ba ne?
ita, Haka ne.
Tunda shi Buhari bai fito ya ce ba na son Tinubun ba, Buhari bai fito ya ce ba na ƙaunar Tinubun ba, kuma ba zan yi Tinubun ba. Duk wannan labari daga bakin wa'yansu za ka dinga ji, ka fahimci abin ai?
So ba gaskiya ba ne.
To mu a jam'iyya bara mu concluding mu ce da cewa Buhari, ko ba gaske ba ne, shine a tsaye a wanda ba ya son Tinubu ba.
Saboda na san Buhari dai mutumin kirki ne, kuma duk wani mutumin kirki ya kamata ya zama mai cika alkawari, tunda an zauna an yarjejeniya, an yi alkawari da mutumin nan wanda ya yi amanna da shi, ya tsaya. Mutumin nan ya yi amfani da kuɗinsa, ya yi amfani da ƙarfinsa, ya yi amfani da iliminsa, ya yi amfani da al'ummansa, ya ce ku fito mu marawa Muhammadu Buhari baya ya ci zaɓen nan a 2015, ya ci zaɓen nan saboda fidda talakawa cikin halin da suke ciki. Muhammadu Buhari, Allah ya sa da taimakonsa da kuma wa'insu mutane a ƙasan, Allah ya ba Muhammadu Buhari wannan mulki a 2015.
To amma yanzu kai ka gamsu cewa a dole harkan kamfen na yaƙin neman zaɓe na APC ya sauya daga cewa za a ɗora daga inda shugaba Buhari ya tsaya, a yadda wasu ke cewa in har za a ɗora daga inda ya tsaya ne kenan kunci ne da fatara da ta'addanci za a ci gaba da fuskanta a Najeriya? Ka gamsu da irin waɗannan?
To ai abin da nake son 'yan Najeriya su gane shine abin da ke faruwa a yanzu, ɗaurin ta yaya shi dama ita gwamnati, ko ba gaske ba ne, tana da hanyanta mai kyau wa'inda mutane sun yi amanna da shi, tana da wani hanyar da mutane ba su yi amanna da shi ba, ko ba gaske Akwai hanyoyi da yawa.
Akwai hanyoyi da yawa.
So idan ka ce zan ci gaba, ko ba gaske ba ne, kai ka azumin talaka, wannan mutumin nan hanyar da kai na'am da shi, ko ba gaske ba ne, a mulkin nan, because a mulkin Muhammadu Buhari babu malukin dan Najeriya da dai ce in one way or the other, ka gane ai, ba zai yi ba sa ba. Dole ne wani in ya kushe sa nan, akwai ayyukan da wani in ya kushe sa nan sai in ya yaba sa nan, in ya kushe sa nan sai in ya yaba sa nan. To wannan hanyoyin da fa ake yaba Muhammadu Buhari, insha Allahu rabbi idan Tinubu ya zo zai ci gaba da wayannan abubuwa.
So wannan ba za a ce wayo kake so ka yi wa talakawa cewa abu mai kyau ai ana ɗorawa akan mummuna, ko da yake wannan tunanin mutane ne haka, komai sai a riƙa tunanin mugun abu.
Ai to shi abin da zaka duba shine shi Tinubu dan siyasa ne tun da farko, ya yi an gani, an yaba, an yi tafi. To ana kyautata zaton zai zo ya ƙara yi a yi tafi. Wato babban maganar da ma nake son faɗa wa 'yan Najeriya su gane shine babban abin da ke yawo akan shi Tinubu game ga rashin lafiyansa. Sai a ce bai da rashin lafiya, ya za a kawo mana wanda bai da lafiya, za a zo a ji jiki, a yi ta fama da zuwa asibiti da sauransu.
To da gaske ne?
Wannan ai magana ne na mutane, ko ba gaske ba ne? Duk rashin lafiyansa bai kai Umaru Musa Yar'Adua ba, condition ɗinsa.
Haka ne.
Umaru Musa Yar'Adua da ya zo a 2007 da ya mulki Najeriya, ya zo da tsarukansa na 7 point agenda. Allah bai mai gyaɗan doguwa ba, Allah ya ɗauransa yana kan kujera. Wa'innan ɗan ƙaramin
Bayan abin da kila wasu ke gudun a sake
Ai duk da hakan, a ɗan ƙaramin lokacin da shi kansa Yar'Adua ya yi, an yaba.
Eh, sosai.
Ka fahimci abin ko?
Sosai.
A yau in an da yau idan ana ranking best democratic president, zaka ji wa'insu suna ce maka da cewa Yar'Adua, Yar'Adua, Yar'Adua. Amma kafin Yar'Adua na Obasanjo ya yi, Yar'Adua zo ya yi, Allah ya ɗauki ransa. Goodluck Ebele Jonathan ya zo ya yi ko kafin shi kansa Muhammadu Buhari ya zo. Amma duk wa'innan mutane huɗu, Buhari na nan, Goodluck na nan, shi Obasanjo na nan, amma still zaka ji ana magana Yar'Adua, Yar'Adua, Yar'Adua. Amma fa kar a manta, tun Yar'Adua yana gwamna a Katsina bai da lafiya, wanda is known to everybody. But yet lokacin da, baran manta ba, lokacin da Obasanjo ya zo ya ce shi Yar'Adua yake so a matsayin shi choice na, a matsayin zaɓinsa, Najeriya suka dinga karaya inda ka gake kan Tinubu, aka dinga karaya, bai da lafiya, duk sharin ne kawai, yanayi ne ya zo kawai, ka gane ai, da sauransu. Aka dinga maganganu da sauransu. Amma da mutumin nan ya zo, ko ya fara alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To muna kyautata zaton insha Allahu rabbi idan Allah ya bawa Tinubu shugabancin Najeriya, kowa zai hamdala ga mulki.
To wato wannan rashin lafiya da ya jita-jita ce, ko kuma ka yarda cewa rashin lafiyar ne amma ba zai hana shi aiki ba?
To ai rashin lafiyan bai kai da yanda 'yan Najeriya suke rurutawa ba, saboda idan ka zauna da shi, ka zo kusa da shi, ka tsaya, Mutumin da ke tsayawa sama da awa 1, awa 2 a tsaye, zaka ce bai da lafiya?
An ce wai wasu na wanda suke tsayawa gefe da gefensa duk kamar dabara ce ake dan kar ya faɗi.
So to su ma ce kawai gurgu ne mana, ko ba gaske ba ne? Da kawai su ma ce gurgu ne, tsaye da shi ake, ko ba gaske ba?
No.
Mutumin da ke tsayawa da ƙahuwansa, ya tsaya da ƙahuwansa, ya tsaya ya yi magana, kuma a ce da cewa bai da lafiya. Wanda ake ganin
Arewa ce ke kawo mafi yawan ƙuri'un da ake cin zaɓen shugaban ƙasa, duk da cewa kowane ɗan takara yana buƙatan ya lashe jihohi 24, ya samu ƙuri'u aƙalla kashi 25 cikin 100 na zaɓukan da na ƙuri'un da aka kada a wannan wajen. A ɓangaren arewa, har yanzu kana da ƙwarin gwiwa cewa APC za ta wawura a ciki?
To, wannan matsala da ke faruwa a yanzu da kuma ita arewa, ina da ƙwarin gwiwa da 'yan arewa ba maciya amana ba ne. 'Yan arewa mutane ne wanda suke da riƙon amana, wanda in suka ce da su yi, fa da su yi.
to za su
In suka ce ba mu yi, to fa ba mu yi. Ka gane ai? Abin da yasa na ce maka haka, duk wani jita-jita, maganganun da ka ji a faɗa, ce a wani ya ce a shi ba ruwan shi da Tinubu, wani ya ce wani shi ƙuri'ansa nawa, su waye a bayansa, su waye mutanensa? Gwamnoni sun taso sun ce ba ruwansu da Tinubu ne? Ko kuma gwamnoni sun taso sun ce da cewa kowane gwamna fa a jiharsa, kowane gwamna a jiharsa yana da followers, duk lalacinsa. Gwamna yana da SS, yana da PS, yana da local government chairmans, yana da kwamishinoni. Duk wa'innan mutane makarabun nasa su ma suna da mutane su. Ka gane ko? Duk wa'innan makarabun nasa suna da mutane su. To wa'innan mutanen da ake gada su kawo ƙuri'a mafi rinjaye sun tashi sun ce da cewa muna tsaye a bayan mutumin nan, ba za mu ci amanarsa ba, za mu yi wa jam'iyyar mu aiki. Ka gane ai? Tsakani da Allah. To bari ga maka wani abu ɗaya: duk ɗan jam'iyyar APC, duk ɗan jam'iyyar APC wanda yake mulki na APC a yanzu, yake wa APC zagon ƙasa, ka gane ai? To bari in ga maka, su ne matsalan da ƙasar nan take ciki a yanzu. Suna da hannu cikin matsalolin da ƙasar nan ke ciki.
Na rashin zama lafiya, har ma da wannan maganar.
Na wannan wahalan da 'yan Najeriya suke sha, ka gane ko? Da sauran abubuwa da 'yan Najeriya suke fuskanta na rashin jin daɗi, to suna daga ciki.
Amma me ya hujjojinka akan?
Eh, to hujjoji na shine, ka san ita wannan ita siyasa nan da ake yi, ko wani abin da zai protecting interest sa ne. Yau idan ka yi tuwo, In ka yi tuwo, ka tabbatar da cewa tuwon ta riga ta nuna, ka fara cin tuwon, ba za ka so a ce da cewa wani ya kama maka cikas.
Zai kare.
Ka gane ai?
Kafin ka ida.
Yawwara, so gani suke sun yi haɗaman su, ka gane ko? Sun tuka tuwon su, su yi haɗama tuwon da mutum ba za ka iya cinyewa ba, ka ɗaura ka sa wa kanka, za ka ci ka yi amai, ka ci ka yi amai, wanda wannan abin ma haramun ne, ko ba gaske ba ne? Amma still ka tara kanka. To kana neman hanyar da kar wani ya zo ya kwankwasa ma ƙofa, ya maka sallama, ya ce da Allah miƙo min tuwon nan in taya ka ci, amma fa da ƙarfi.
To amma yaushe kake jin cewa Najeriya za mu koyi irin tsaftatacciyar siyasa ta irin nuna kishi kamar na ƙasashen da suka ci gaba, a riƙa siyasa ba da gaba ba, ɗan ƙasa na gari ba zai ƙirƙiro don ko ta'addanci ɗin nan ma za ka ji an ce akwai hannun 'yan siyasa a ciki, akwai hannun kaza kaza. Yaushe a hasashenka kake jin cewa 'yan Najeriya za su iya hankalta su daina irin waɗannan siyasa na gaba?
To kaga, alhamdulillah, game ga wannan tambayan da kamin shi sa kaga da farko na ce maka da cewa wannan tsarin da shi Baba Buhari ya kawo, ya kawo tsari ne wanda wa'insu za su dube shi a fuskance na wahala, amma kuma in aka je aka dawo zai kawo sanity ne wa 'yan ƙasa baki ɗaya, ba ma jam'iyyar APC ba. Wannan tambayan da ka yi na yaushe ne muke ga da cewa za a samu sauƙi ga siyasa irin na ta'addanci, siyasa na kunci, siyasa na gaba.
Ma'ana Za mu ci gaba da sa rai za a gyara koko dai?
Ita yanzu ai wannan hanyar da ka gama, wannan salo da muke ciki yanzu, ita ce salon gyaran kenan ai.
hanyar gyaran
Ai salon gyaran ce wannan hanyar, salon gyaran ce. Matsalan da aka samu a hanyar Da kaga waɗansu suke karaya suka gwada rashin jin daɗin su akai, shine ba musu bayani, ba musu gamsasshen bayanin da za su fahimta ba. Kasan ɗan Najeriya yana son ka mai bayani ya fahimci ga abin da ka zo da shi, ga yanayin abin, shi kansa ya gamsu da abin. Ka gane, idan shi bai iya gamsu da shi ba, wani abokinsa ko wani ɗan uwansa zai gamsu da abin, zai daɗa masa bayani. To ba yi wannan abin ba.
Na ji wani yana cewa in dai talaka zai sha wahala, to ko shekara 1000 za ka yi kana masa bayani fa ba zai gane ba, in dai wahala ce a ciki.
To amma kuma in daɗin ya zo, ka gane ai, bayan wannan wahala in daɗin ya zo,
zai shafi 'ya'yansa da jikokinsa.
To ka gani, sannan kuma ba wanda ya kawo wannan abin da ya ce da cewa wannan mutumin ya zo masa da wahala wannan lokacin, za ga zai koma bakinsa yana ambato wannan mutumin, yana sa masa albarka.
Na'am. To Honorable Jamilu Bawa, za mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu tsunduma cikin Taraba mu ga irin wainar da ake toyawa. In hali ya ba mu dama za mu sake dawowa, musamman mu kalli irin yadda Atiku Abubakar ya sauya salon yaƙin neman zaɓensa, musamman a arewacin Najeriya, wanda zan kasancewarka daga Taraba, makotaka da jiharsa ta Adamawa, za mu ga irin tasirin da watakila idan ba ku yi hankali ba Atiku zai iya bada mamaki. To masu kallon mu, a daidai wannan gaba za mu numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka dakata. Muna tattaunawa ne da matashin ɗan siyasa a jam'iyyar APC, wato Honorable Comrade Jamilu Bawa, wanda kuma ke tattaunawa akan salo da dambarwar siyasar Najeriya da kuma ta jihar Taraba. To ku dakace mu, ba daɗewa za mu yi ba, ga munan zuwa. A daidai lokacin da Najeriya ke ƙara shiga cikin matsaloli daban-daban da suka shafi tattalin arziki, tsaro, ilimi da sauransu. Matashi kuma ɗan kishin ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar SDP mai alamar doki, Prince Adebayo Adewale ya shirya tsaf tare da ƙaddamar da manyan manufofi da dabarun mulki domin tsamo Najeriya daga halin da ta samu kanta a ciki.
Prince Adebayo Adewale ya lashi takobin magance matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki wanda ke ƙara ta'azzara, musamman yadda rashawa da cin hanci suka zama ruwan dare, sannan kuma rashin tsaro ke ƙara durƙusar da sha'anin noma da kasuwanci.
Hausawa dai kan ce, masanin hanya shine jagora. Prince Adewale Adebayo zai jagoranci Najeriya bisa kyawawan hanyoyi da za su inganta ilimi, lafiya, tare da ba da ilimin firamare da sakandare kyauta a duk faɗin ƙasar nan domin damawa da 'ya'yan marasa galihu. Prince Adebayo shine zaɓin da ya dace da Najeriya a daidai wannan lokaci, inda ya sha alwashin samarwa matasa ayyukan yi domin kawar da talauci da fatara a tsakanin al'umma.
Ku zaɓi Prince Adebayo Adewale a matsayin shugaban ƙasa a 2023 domin sharɓar romon dimokuraɗiyya kamar a ƙasashen Turai. Kukan kurciya dai jawabi ne.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci, shirin da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma muke yada shirye-shiryen mu akan decoder StarTimes akan lambobi 142 ko kuma 414. Hakanan ana iya bibiyan shafukanmu na sada zumunta da suka hada da Facebook da kuma a Twitter domin ganin irin wato shirye-shiryenmu masu kayatarwa. Hakanan kuma ana iya kama mu kai tsaye domin wato a intanet don kallon shirye-shiryenmu a duk inda kuke a faɗin duniya. To a yau a cikin shirin na tattaunawa muna tare ne da Comrade Honorable Jamilu Bawa, wanda kuma muke tattaunawa akan salo da dambarwar siyasa, yaƙin neman zaɓe a Najeriya da ma wato jihar Taraba, shi inda wato ya fito. Comrade, barkanmu da dawowa.
Ta barka, Malam Umar.
To, mu tafi zuwa jihar Taraba. Za mu ga akwai hukunce-hukunce har guda biyu da aka yi na soke zaɓukan fidda gwani da aka yi na wato gwamna, sannan kuma akwai zaɓen sanata da aka sake fidda wato hukunci akan wannan. Duk da cewa dai kawo yanzu ba a yi zaɓen ba, kuma bisa ga dukkan alamu yaƙin neman zaɓe ya doshi karewa, shin akwai yiwuwar jam'iyyar APC, Bola Ahmad Tinubu zai ziyarci Taraba kuwa a irin wannan matsala na rigingimun cikin gida da ake fuskanta wanda ya ƙi ci ya ƙi cinye ga alama?
To, ka san matsalar da ke faruwa jam'iyyar APC a Taraba matsala ce wanda ita gidan ta kunna wa kanta wuta. Ka gane ai? Bayan da ta kunna kanta wuta, sai ta gagara kashe wuta. Me yasa na ce maka gidan ta kunna kanta wuta? Ka san duk gida da yake da shugaba a gida ko uba a gida, idan uban bai iya riƙe gidan ba, za ga duk gidan ya biya ya wargaje. Amma idan uban ya riƙe gida, za ga gida ta riƙu.
To, wane ne uban da ake ganin bai riƙe Taraba? Ai za a ce akwai wani cikakken tsayayyen jagora na APC yanzu a jihar Taraba tun bayan mutuwar ita maman Taraba wanda
Ai ka san idan ana magana na jam'iyya, ka gane ai, shi shugaban jam'iyya na gida, which is chairman na jam'iyya na gida, ai uba ne ai, ko ba gaske ba ne?
Eh, haka.
In dai magana ake na jam'iyya, shi yake da hurumin ya haɗa kan 'yan jam'iyya, shi yake da hurumin ya fasa kan 'yan jam'iyya. Idan ya iya riƙe jam'iyya, 'ya'yan jam'iyya, jam'iyyan za ta yi kyau. Idan bai iya ba, jam'iyyan ba za ta yi kyau ba. To, matsalar da aka samu a Taraba zuwa a yanzu da kai kamo ya ƙi ci ya ƙi ƙarewa, ƙara a kotu nan can, kama nan kama can, ana ta bugawa. A yanzu haka kotu ta ba da judgment na yau, akwai da su zaɓe yau.
A yau?
A yau, members of reps na Bali Gassol, akwai kuma members of assembly da ita ma aka ce a sake na Jalingo.
Duka a Taraba, ga kuma na gwamna
Duk a Taraba. Na gwamna kuma ita ma an sauke. To, amma abin da ke cikin zaɓen gwamna shine kotu da ta sauke zaɓen bata ba da umarnin a je a ƙara wata zaɓen ba.
A'a, amma na ji ana cewa an ba da kwanaki 14 a je a
Magana ne, ka gane ko, na mutane da suka fara yin shi, ka gane ai, da gaggawa da sauransu.
Amma kotu
Abinda kotu ta faɗa, kotu ta ce judgment da kotun ƙasa, ƙaramar kotu ta bayar, which is Federal Court Jalingo, da ita za ta yi amfani. Federal Court Jalingo ta ba da kwana 14 lokacin da ta rusa zaɓen. Ta ba da kwana 14 a ja ƙara zaɓe. Kaga wannan kwana 14 ya riga ya wuce. Ana jiran tun da wannan kotun ta ce ta rusa zaɓen, kotun ta ɗaukaka ƙaran kai zuwa kotu na biyu, which is appeal court. Appeal court ta ɗauki judgment ɗin, sai ta bawa ɗaya daga cikin 'yan takaran. Ɗayan ya ji shi bai amince ba, is not satisfied da wannan, ya sake ɗaukaka ƙaran zuwa Supreme Court.
shi ma ya
Supreme Court ta duba a nata, sai ta yi adalci, ta ce wannan zaɓen ba yi ba, kuma kotu na ƙasa ta faɗa ba yi zaɓen nan ba. So for that, Taraba yanzu ta kashe, ta sauke zaɓenmu na Taraba, ba mu da ɗan takara Na fidda gwani, amma bata ambato mu koma a je a sake zaɓe ba.
na fidda gwani. a je a sake
Mu kanmu 'ya'yan jam'iyya, asalin 'ya'yan jam'iyya na APC, original APC, abin ya dame mu, ya ɗaga mana hankali. Sai dai abin da muke gada cewa za mu samu sauƙi akai shine muna da another judgment 23 ga wannan wata, ranar Litinin. Shi ne muke kyautata zato in Allah dan sha Allahu Rabbi kotu za ta dube mu da kuma yanayin da muke ciki a Taraba. Idan ta zo yanke hukunci, abin da bata ambato mana a baya ba, ta yi ƙoƙari ta taimaka ta ambato mana shi, saboda mu je mu yi zaɓe, mu fidda gwani.
a baya ba,
Duk wanda Allah ya basa, A mara masa baya, a bisa a je a
To amma me yasa tun yanzu lauyoyinku ba za su shiga su fita su gano fassarar wannan hukunci ba har sai an jira 23 ga wata?
Ai to mu lauyoyinmu, kana ji ai, sun fito. Akwai lauyoyi daga ciki lauyoyin, more especially na zaɓen da aka sauke, lauyan ya fito ya fassara dokokin da kuma inda kotu ta gagara ambato a sakin zaɓe. Sannan kuma ya gwada, sannan a still ya sake wayar mana da kai na illolin zuwa zaɓen nan da idan party ta shirya a je a yi ba tare da ta bi umarnin kotu ba. To kaga da ya ga mana babu yadda za, har ya rubuta leta ya kai wa INEC akan tofa ga matsayin judgment da Supreme Court ta bayar akan case ɗin Taraba. To magana da nake ga maka yanzu, na ji wai an shirya, wai party ta shirya a je a sake zaɓe akan gobe. Wannan duk 'yan takarar ba sani ba.
Yanzu gobe za a sake?
Wai gobe da zaɓe, a 'yan takarar babu wanda ya sani. Ina ga sai dai su dinga gani a social media ana posting, su ji wai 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 ana posting, amma babu wanda ya reaching ɗinsu ya ga musu. Ban ki ba yau in an iya reaching ɗinsu yau kenan, amma so jiya babu wanda ya reaching ɗinsu, ko daga party ko daga wani guji, a ce an ga musu akwai zaɓe a yau.
To idan har ba a samu canji ba, haka Taraba za ta tafi babu ɗan takarar gwamna, kamar yadda kotun Adamawa ta yi wa tsakanin Nuhu Ribadu da ita maman Taraba, a ita Aisha Binani, amma su ba kotun koli ba ne, shine inda bambancin abin da ya bambanta shari'a.
Ai to su nasu sun samu fahimta da ya sa shi Ribadu bai ɗaukaka ƙaran zuwa kotun koli ba. Mu kuma rashin fahimtar ne ya sa aka jihar kotun koli. Me ya faru a namu case namu da su ba ɗaya ba. Nasu an yi zaɓe, an ci zaɓe, wanda ta ci an bata. Ribadu ya ce bai yadda ba, an samu matsala na voting, na overvoting a wasu gujajen, ya shigar da ƙara kotu. Kotu ta ce tunda akwai overvoting, ta rusa ƙara, ta ɗaukaka ƙaran zuwa appeal court. Da ta je ta samu judgment ɗinta appeal na ta ci zaɓe, sai manyan su suka intervene, suka kira su, suka zauna ƙasa: wani mu yi haƙuri, mu je dukanmu gida ɗaya muke, tsintsiya ne wanda maɗaurin mu ɗaya, to rikicin me za mu yi? Mu tafi wanda abin da mu muka rasa kenan.
To yawa, me yasa in Adamawa za ta iya cimma wannan? Ai Adamawa da Taraba kusan abu
To bari ga maka matsalar mu. Kaga chairman na party mu na Taraba shine ummul aba'isa dukkan abubuwan da kaga yake faruwa APC a yau a Taraba.
Shi chairman din?
Shi chairman din, an cire shi kwanan nan.
Eh, an ce kamar an samu hannunsa wajen zagon ƙasa.
Ai zagon ƙasa ma na gaske da gaske. Tun 2019, kafin zaɓen 2019, yana chairman na party. Malam Umar, ba abin da muke gani a jam'iyyar mu ta APC in ba rigima ba. Rigimar nan babu wanda ke kunno wutan rigimar nan in ba chairman namu na APC ba. To kaga wannan abin ba daidai ba ne. Shi yake da hurumin haɗa kan 'ya'yan jam'iyya, shi ke da hurumin raba kan 'ya'yan jam'iyya. Shi na shi sai tashi sai dinga fasa kan 'ya'yan jam'iyya. Yau tun da ya zama chairman na APC a Taraba, tun kafin zaɓen 2019 har yau ba mu taɓa shigan council election ba saboda matsalolin da ya dinga kawo party. Wannan kaɗai ya ci da kore shi ma, wannan kaɗai ya ci da kore shi, bai cancanta ba. Bayan wannan a wuce, yanzu matsalan da kaga yau muke kotu ga baki ɗaya, APC tana kotu a Taraba, babu wanda ya sa APC a cikin rudani, a cikin halin da APC take ciki yanzu. Shi shugaban jam'iyya na jiha, Barista Ibrahim El Sudi, shi ne ya sa wannan APC a cikin matsalar da take ciki a yanzu.
Amma ya kira taron manema labarai ya ce shi bai koru ba.
Ai to bari in ga maka, a to ai ya faɗa ne, ai ya ce bai koru ba, ko ba gaske ba ne? Waɗanda suke da hurumin koransa sun kore sa, waɗanda kuma yake kiran sunansu ya ambato su a ciki ba su a cikin, ba su da hurumi, ka gane ko, gujin koransa, saboda ba su yake zama ya zantar, ka gane ai, da menene ya kamata party ta yi da kuma party ta sa kai ba, ko ba gaske ba? Executive na party su suke da wannan hurumin su zauna su ce baka kiran mu meeting, kana abubuwa ba ma sani me ake ciki, me ba a ciki, ka bar partin mu ya kama da wuta. To mu ba mu yadda da tsarin shugabanci irin naka ba.
Tunda haka abin yake, kai akwai abin da kake yi a Abuja wanda wannan abin ka gamsu da shi, ya fi baka kwanciyar hankali. Ka je Abuja ka zauna ka ci gaba da abinka. Mu muna bukatan ciyaman ne wanda zai zo zauna mana a jiha, muna aiki tare da shi.
Shi wancan a Abuja yake
A ciyaman ne na APC, amma na APC ba wai Taraba, amma Abuja yake da zama. Ba za ka taba ganin kafan shi a Taraba ba. To wannan wani irin shugabanci ne fi sabilillah? Abin da ka ji, kar in manta, abin da ya sana ga maka cewa shine matsalan APC a Taraba. Lokacin da aka kwamiti suka je na shi zaɓen gwamnoni, aka je aka zauna ana meeting na mode of primary da adopting, an ambato jiha guda uku waɗanda su ba su a cikin jihohi da za a yi direct primary. Kaga jihar Abia na ciki, jihar Osun na ciki, jihar Benue na ciki. Shine wanda party ta ambato da su da su shiga primary, amma kuma direct da su yi, babu Taraba a ciki. Shi da ya fito yake gawa al'umma da cewa waye shi da yau zai ce wa party ta zo ga kuma mode of primary da take son party ta yi. Shine ya rubuta letter, kaji, ya rubuta letter yana requesting wa party akan a zo a yi conducting direct primaries a Taraba. Akan me? Ya karyata abin fa. Wannan akwai document din wanda da sa hannunsa ma akai. Magana da nake ga maka, akwai wannan da sa hannunsa akai request din da ya rubuta. Saboda me? Wa'inda suka fi rinjayi, fatin kanta bata ce a yi hakan ba. Wa'inda suka fi rinjayi su sun ce da cewa muna bukatan a yi primaries, mu samu ɗan takara guda ɗaya wanda dukanmu ba za mu zama gwamna a lokaci ɗaya ba, mutum ɗaya ne zai zama gwamna. Ya ƙi ya ba da haɗin kai wa a yi wannan abin, sai ya tashi ya koma ya mannu da wani ɗan takara. A'a, haka ake yi ne? Kana ciyaman na party, ka koma ka je ka zama kamar PA na wani ɗan takara? Kaga abin ai bai yi ba.
To amma menene asalin abin da wasu daga wajen Taraba suna zargin cewa akwai maganar kabilanci da addini da ya yi muku yawa, ba ma a jam'iyyar APC kawai ba, a duka abin nan ɗin siyasa na Taraba?
To wannan ba ƙarya ba ne, wannan haka yake. Akwai matsalan addini, akwai matsalan ƙabilanci a siyasa na Taraba. Amma Allah yadda yanzu muna dab da binne ta. Dab da binne ta da ka ta. Saboda shi Hausawa suka ce da cewa in za ka tona rami na mugunta, tona shi dan daidai.
tona shi
In ka tona da girma, za ka fada ciki. Lokacin da ka fada, za ka tabbatar da cewa ka yi kuskure, kuma za ka yi da ka sani yin haka. To shi wanda ya assaso, ya ƙiƙiro, ya ɗago wa'innan abubuwan a yanzu, maganar da nake ga maka, wa'innan maganan ƙabilanci, maganan addinanci, shi yake cinsa a yanzu a Taraba, kuma yana neman gwamna.
To amma me zargin da mutane ke cewa kamar Janar TY Danjuma ne ke hana ruwa gudu a jihar Taraba da sauransu da sauransu, kai me ra'ayinka akan wannan?
To Janar TY Danjuma yana hana ruwa gudu a jihar Taraba ta wani gefe? Ko ba gaskiya bane? Ta wani gefe yake hana ruwa gudu a Taraba? Wato a Taraba, ka san shi sa na ga maka da cewa dole ne sai idan mun tsaya mun gwada da cewa mun waye, mun goge a siyasa kafin mu samu yancin mu. Kafin ci abin ai. Shi General TY Danjuma, duk abin da yake yi, idan yau fa al'umma za su tashi su yi ca, su ce mu ga yanda muke, ga abin da muke buƙata, ga abin da muke so, General TY Danjuma zai saurare su, kuma zai ba su daman su je su yi abin da suke da buƙata, sai dai idan ba su yi ba.
zai saurare
Idan Janar TY Danjuma ya ce ga abin da nake son mu yi, babu wanda iya ce komai a kai, sai dai a koma gefe da gefe ana gunaguni, ana ce kaza, ana ce kaza, bai ma san ana yi ba. To shi a nashi tunanin ai duka 'yan jam sun yarda, kuma gaskiya ba ne, da abin da ya zartar. To kaga tunda kun yarda da abin da ya zartar, menene kuma na gunaguni a gefe da gefe? Sai idan muna fito muna faɗan gaskiya. Mu abubuwa da muke yi ba muna yin shi ba ne saboda a bamu kuɗi, ba mai bamu kuɗi, babu wanda kuma muke roƙon sai bamu kuɗi. Muna yi ne saboda 'yanci, Taraba ta yi kyau. Idan Taraba ta yi kyau, ko ba a kanmu ba, ta yi kyau a kan 'ya'yanmu zuwa jikokinmu.
Bisa ga wannan hukunci na kotu, baka tsoron a maimaita irin abin da ya faru a jihar Zamfara, a ce gaba ɗaya, ko da yake wancan tun daga Har ƙasa ne.
Yawa, daga sama har ƙasa ne. Ai abin da mutane ba su gane ba a shari'anci shine case ɗin Taraba daban ne da case ɗin Zamfara.
Daban ne.
Daban ne, ba ɗaya ba ne. Zamfara PDP ne, Zamfara matsalan jam'iyyar ne gabaki ɗaya ta samu daga ƙasa zuwa sama. Mu kuma matsalan mu, matsalan da jam'iyyar take ta samu a jihar, matsala ne na ɓangaranci: ɓangaren gwamna, ɓangaren sanata, ɓangaren ɗan majalisar tarayya, ɓangaren ɗan majalisar jiha. To kaga abin ya sha bamban. Kwamitin ɗin daban-daban suka zo. Kwamitin ɗin gwamna da ɗan takarar majalisa daban, kwamitin ɗin ɗan takarar majalisa na jiha kenan, kwamitin ɗin takarar majalisa na tarayya su ma daban. Su kaga kowa ya zo, wa'innan sun gudanar da zaɓen su, su yan mai da suna yan majalisu, su sun nuna sun gudanar da zaɓen su, ko ba gaske ba ne? Zaɓen su ya tafi. Zaɓen da aka ce a yi, mood of zaɓen da aka ce a yi ba delegate shine suka zantar, ko ba gaske ba ne? Wa'innan kuma na gwamnoni sun ƙi su natsu a yi abin yadda ya dace. Shi sa kaga case ɗin gwamna har yanzu ana kaiwa kawowa. Jiya na ga maka mun samu judgment a Supreme Court na wani sanata. Shi sanata
Shi an ce a je a sake?
A ba ta ano, an bashi ne ya ci.
Oh, ya ci.
Eh, su ai su sun yi zaɓe.
Oh, to.
Eh, su sun yi zaɓe su. A nasu sun yi zaɓe, ko ba gaske ba ne? A su sanatoci a nasu sun yi zaɓe, kuma shi Shi ya ci.
Shi ya ci.
Wancan ya je ya hiring mutane ne, ka gane ai?
Ya ɗauki
Ya ɗauki hayan mutane, suka zo suka zauna, suka zantar da cewa suka rubutunsu da suka saba a matsayin waya ci zaɓe, suka rantsar da shi. In fact, a cikin wa'inda ma suka yi magana waya ci zaɓen, akwai wa'inda na san su a ciki, akwai wanda na sani a ciki. Mutane biyu ne na san. Ɗayan daga ciki kusan abokina ne, amma ba mu'amala muke sosai da sosai da shi ba. Ɗayan kuma kwamiti da party ta tura daga Abuja su ne suka rantsar da Sani Abubakar Ɗanladi ya ci zaɓe, da David Esu Jimkuta na Taraba South shi ma ya ci zaɓe. To kaga wancan musamman mutane suka samu suka ce sun ci zaɓen ba. Shi saka yanzu da aka je kotu, ita kotu ta duba ta ce a'a, ni zan yi amfani da mutanen da party ta tura suka kuma ba da shaida na an yi zaɓe, kuma an tabbatar da an yi zaɓe. To wa'innan mutanen fa a ba su tiketin su, su ne da zaɓe.
To Yanzu su Sani Ɗanladi sun rasa kenan.
A Sani Ɗanladi shi yake da tiket ai.
Oh, shi ya samu tiket.
Sani Ɗanladi shine asalin kwamiti da party ta tura ta rantsar da shi.
Oh, suka Oh.
Shi kuma ɗayan da aka rantsar da shi, da ɗayan da shi ya gwada shi ne ke da tiket da Sani je karɓa kotu, ya shi ma ya kawo wasu mutane ne ba neman mutane yayi aka zauna, ka san aka rubutu, ka san idan kuna kam da wanda ya iya rubutu, wanda shi bai sai ake a fito a tsaya no a yi zaɓe ba, shi ya yarda da a yi rubutu da sauransu. To dukan ku sai ya brainwashing naku, kun zama shi.
To yanzu Sani Ɗanladi shine ɗan takarar kenan a yanzu.
A yanzu haka shine ɗan takarar sanata na Taraba North. David Esu Jimkuta shine ɗan takarar sanata na Taraba South.
na South. South.
Yawwa, kaji abin da
To amma wannan ma kotun daga ita sai Allah ya isa ce ta yi wannan hukunci?
Ba daga ita sai Allah ya isa ba.
Wannan kotun court of appeal To
Court of appeal ne. Court of appeal ne. Yanzu shi idan shi wancan in bai masa ba, sai ya ɗaukaka zuwa kotun Allah ya isa.
Zai ɗaukaka ƙara. Duk da cewa babu isasshen lokaci da za a shiga zaɓen.
Babu isasshen lokaci. No, babu isasshen lokaci ai. To ni shine in zai bi na sai in ba shi shawara in ce ya haƙura dan ya je sake ɓata sauran lokacin sa.
Kuma Watakila a samu hukunci irin wannan ɗin.
Yawwa, saboda ai ita kotu, kamar ita kotu dole ta duba ta ga da cewa ta ga korafin wannan, ta ga korafin wannan, ko ba gaske bane?
Ta kalli shari'un baya kuma.
Ta kalli shari'un baya. In ta duba ga baki ɗaya, tunda kai ka samu judgment wani guji, wannan ya zo ba shi gaskiya, ba mu da lokaci. Kuma ka ce idan jam'iyyar kake so, sai ka yi haƙuri, ka ce tunda babu lokaci, zan fito mara wa ɗan uwa na baya da kotu ta bashi wannan abin a wannan lokaci, mu yi aikin nan tare, jam'iyyar mu ta samu nasara.
To ga wata shari'a da aka yi a jihar Yobe, ban sani ba ko me ra'ayinka a kai, wadda kotunan baya duka uku sun yi hukunci, ko su biyu ne, ita na ƙarshe.
Biyu, Ita na ƙarshe.
Na ƙarshe ta ce ai ga har ma shi wato Sanata Ahmad Lawan ya riga ya mika kai, ya ce ya haƙura, ba zai abin nan ba, amma da jam'iyya ta sake kai ƙara kuma shi ɗin aka zo aka ba.
A gaskiya wannan judgment ɗin da aka bayar, har ga Allah bai yi wa 'yan Najeriya daɗi ba, bai kuma yi wa al'umman Yobe daɗi ba. Ba saboda komai ba, saboda akwai rashin adalci a tattare da wannan hidima. Babu yadda za a yi mutum bai shiga zaɓe ba, ba yi zaɓe da shi ba, a zo a ce da cewa shi yake da nasara.
kuma shi ne halastaccen ɗan takara.
To gaskiya idan ire-iren mu matasa za mu goyi bayan wannan abin, to ba mu da hope.
Ba mu da fate.
To, ina makomar yaƙin neman zaɓen Tinubu a jihar Taraba? Wannan za a iya cewa ya bi shanun sarki, ko kuwa akwai yiwuwar zai iya zuwa duk da rashin tabbas da ake da shi a yanzu?
Eh to, muna gani har yanzu mu fidda yakinin zuwansa ba, tunda suna nan su ma suna nasu shirye-shiryen, ko ba gaske ba ne? Kuma na tabbata suna watching, suna kallon abubuwa da ke faruwa a jihar da sauransu. Da sun sa kan gobe Asabar da su je, an sake ɗagawa.
Jibi Asabar.
Jibi Asabar. An sake ɗagawa. Aka ce sai zuwa ranar Litinin. To, bari mu ga Litinin ya yi, za su je, ba za su je ba, Allahu alam.
To, watakila ko da ba saboda takarar gwamna ba a jihar Taraba, ai Bola Ahmad Tinubu zai je Taraba don ya nemi ƙuri'un.
To, ni kaina abin da ya kulle min kai a kodayaushe nake wannan magana shine, shi Bola Ahmed Tinubu takara yake na shugaban kasa, kuma zuwa ga jiha jiha yake nemi al'umma, ko ba gaske bane?
Dan su mara
dan su mara mai baya, ya ga musu ga abin da dan muku, ga abin da nake da shi ga 'yan Najeriya, ga abin da nake da shi ga 'yan Taraba, ina roƙonku, ina neman alfarmanku da ranar zaɓe in yayi, ku fito da ƙwanku da ƙwarƙwatanku, ku ɗauki katin zaɓenku, ku zaɓe ni Bola Ahmed Tinubu a matsayina na ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC. To, sai na ga gabaki ɗaya ba su tunanin hakan.
hanyar wannan
So, to in ka ga hakan, to lallai fa ka san da na ga maka ita rashin adalcin a party yake. Duk abin da ba kulla gaskiya ba, ba za a taɓa samun ta daidai ba. Duk abin da ba kulla gaskiya ba, ba za a taɓa samun ta daidai ba. Amma duk abin da aka yi gaskiya, ba ta da ƙure, ba ta da ƙarshe. To, wannan rashin gaskiyar ne kaga yake komo, yake je dawo, ya shiga nan ya dawo nan, a yi ta sa daga. In ka duba duk Najeriya, babu jiha da ake sa a daga, a sa a daga, a sa a daga irin Taraba.
Kamar Taraba.
An sa 20 ga wata, an daga. An sa 26 ga wata, an daga. An sa 11 ga watan biyu yanzu. Ka gane ko?
Wanda da za a yi Asabar mai zuwa.
Yau Asabar mai zuwa. Yanzu ma an ce an daga, an ce zuwa watan zuwa 13. Yanzu 13 ma za mu gani. Kasan babu tabbas.
Ko za a je ko ba za a je To ai Tunda in dai har hanyar jirgi daban da ta mota, to ya kamata ya je.
Ko ba za a je ba, tabbas. Ya kamata ya je.
Ko da ba a kammala wannan rigingimun siyasa.
Yawwa, ai hanyar jirgi fa daban da hanyar mota. Kana da coordinator ɗinka a jihar. Me yasa kake da coordinator? Saboda wannan coordinator shine zai canvassing maka support, shine zai enlighten, ya educate mutane game ga duk yanayin abubuwanka, kuma gaske bane, da al'amuranka na yanayin da zaka sawa mutane sauƙi a ƙasa da kuma za gudanar da mulkinka, kana da shi. Kuma is ever ready da yi aiki da kai, ya kuma yi duk abin da zai yi ya ga ya kama maka Taraba. To amma kuma
A mintoci 2 na ƙarshe da suka rage mana, idan aka yi wasa a jam'iyyar APC, shawarwarin da kuke badawa ba a yi aiki da su ba, wannan zai iya ba jam'iyyar PDP nasara, ko ita ma rigingimun da take fuskanta watakila ya ba wata jam'iyya mai tasowa? Me ra'ayinka akan wannan?
A jihar Taraba?
Eh.
Eh to, ai gaskiyar shawarar da muke ba wa jam'iyyar APC, mu muke ba wa jam'iyyar ta APC a Taraba, idan party ba ta yi amfani da ita ba, to fa ba mu da fate.
Ba makoma.
Ba mu kuma wata party za ta iya ɗauka wannan abin a sawwaƙe ta tafi da shi. PDP suna da crisis, idan sun iya ɗinke gidansu, to magana ya ƙare. Su dai suna da leadership, ba maki su iya ɗinkewa. Idan kuma ba su iya ɗinkewa ba, to fa NNPP da SDP suna nan ƙasa. Kuma bari ga maka, shi chairman namu na party shine yau ya sa da cewa most of our followers a APC sun koma NNPP. Shi ya kore su.
Eh, daga APC.
Daga APC suka koma. Duk wanda yau ka gan shi a NNPP a Taraba, yana ANPP a Taraba, ɗan jam'iyyar APC ne.
To, na PDP ba su da yawa.
A PDP ba su da yawa, ɗan jam'iyyar APC ne ba. Duk wanda ka gan shi a NNPP a Taraba a yau, a yanzu, daga ɗan takarar gwamnan su ya zo har 'yan majalisunsu, daga sama ya ƙasa, ɗan jam'iyyar APC ne. Ciyaman nan shi ya ja mana dan Allah mu yi gaba ko mu yi baya.
Lallai baya kenan.
Ka gani, so kowannan bai ci da kore shi ba.
To, honorable, muna godiya ƙwarai da gaske. Yanzu lokacin da aka ɗibar wa shirin ya cika. Muna godiya da wannan gudumawa da ka bamu. To, da fatan abin da Bahaushe kan ce, idan kunne ya ji, to Gangan jiki ya tsira.
gangan jiki ya tsira. Wannan haka ne.
To, masu kallon mu duka duka a nan za mu dasa aya kuma mu ja Linzamin shirin a cikin wannan shiri na tattaunawa da ya zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV, wanda kuma muka tattauna da shi bakon namu na yau, wato Comrade Jamilu Bawa, matashin ɗan siyasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC a jihar Taraba, wanda muka kalli salo da kuma dambarwar yaƙin neman zaɓe a Taraba da kuma Najeriya baki ɗaya. To a madadin shi bakon namu da kuma Suleiman Hassan da kuma G Black wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Emino ya sada mu da ku. To duka duka anan za mu yi bankwana da ku, sai kuma wani mako ranar Talata idan Allah ya kai mu haɗu da ku domin kawo muku wani sabon shiri na tattaunawa. Ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Ma'assalam.
A daidai lokacin da Najeriya ke ƙara shiga cikin matsaloli daban-daban da suka shafi tattalin arziki, tsaro, ilimi da sauransu. Matashi kuma ɗan kishin ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar SDP mai alamar doki, Prince Adebayo Adewale ya shirya tsaf tare da ƙaddamar da manyan manufofi da dabarun mulki domin tsamo Najeriya daga halin da ta samu kanta a ciki.
Prince Adebayo Adewale ya lashi takobin magance matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki wanda ke ƙara ta'azzara, musamman yadda rashawa da cin hanci suka zama ruwan dare, sannan kuma rashin tsaro ke ƙara durƙusar da sha'anin noma da kasuwanci.
Hausawa dai kan ce masanin hanya shine jagora. Prince Adewale Adebayo zai jagoranci Najeriya bisa kyawawan hanyoyi da za su inganta ilimi, lafiya tare da ba da ilimin firamare da sakandare kyauta a duk faɗin ƙasar nan domin damawa da 'ya'yan marasa galihu. Prince Adebayo shine zaɓin da ya dace da Najeriya a daidai wannan lokaci, inda ya sha alwashin samarwa matasa ayyukan yi domin kawar da talauci da fatara a tsakanin al'umma.
Ku zaɓi Prince Adebayo Adewale a matsayin shugaban ƙasa a 2023 domin sharɓar romar dimokuraɗiyya kamar a ƙasashen Turai. Kukan kurciya dai jawabi ne.